Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an ruwaito hadisai da yawa, yana son gasasshen nama. Gasasshen nama, yana son gasasshen nama. Kuma ku tambayi masana nama da masana lafiyar nama, a duk nama ga baki dai babu nama mai lafiya a jikin ɗan adam irin gasasshe. Ya fi soyayye. Da a baka soyayyen nama, naman nan ko na dabba ne ko na tsuntsu, to gwanda a baka gasasshe, ya fi lafiya. Duk abin da aka gasa shi, to wutar gawayin yana tsotse kitsen da ke ciki wanda ka iya yi wa ɗan adam illa. Amma wanda aka soya shi fa, mai fa za a nemo daga waje a daɗa ƙara masa bayan man da ke jikinsa, a daɗa tsunduma shi a cikin wani man su sha juna, kai kuma ka zo ka haɗe gaba ɗaya ka shigar. Amma gasasshe zai baka haƙiƙanin ɗanɗanon nama. Sannan in kana gasa nama za ka ga yana fitar da wani ruwa da wani mai, yana ƙonewa. To wannan ruwa da man da yake fitarwa ɗin yake ƙone shi, to zamansa a jikin ɗan adam illa ne ai. To shi yasa ko kaza ce gasasshiya, to ta fi soyayya. In dai kana da abin gasawa, to a gasa maka ya fi a soya maka.